بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allahu ta'ala, yau za mu yi magana ne akan wani maudu'i wadda ya kasance yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar dukkan wani musulmi. Tunda shi musulmi duk inda ya kasance, to abun da ake buƙata a gare shi shine ya zama yana aikata abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya umurce shi da shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." To tunda ko wannan shine gharazi, wannan shine hadafi na halitta na mutum baki ɗaya, to abun da ya dace ga kowane mutum shine ya kasance a kowane lokaci yana cikin bautan Allah kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarta. To sai dai kuma muna da wata matsala ƙwara ɗaya a nan, wadda shine ba saɓani akan mafiya yawancin ibadu. Misali, za mu ga cewa muna da sallah, ibada ce, muna da azumi, muna da zakka, muna da Hajj da sauran ibadu da muke da su. To amma wurin da malaman musulmai suka samu saɓani a kai shine inda suka samu saɓani akan kaifiya: yaya za a yi sallan, ta yaya za a yi azumi, ta yaya za a yi zakka. To a nan shine muhallin saɓani tsakanin malaman musulmai. To tun da ko abun ya kasance haka, to duk wani abun da za ka yi a cikin addinin nan, sawa'un sallah ne ko azumi ne ko abun da ya kama da haka, to dole kana da buƙatan ka yi shi daidai da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gudanar da nasa, ta yadda in ya zama na cewa ka je gobe kiyama gaban Allah Maɗaukakin Sarki, zai zama kana da hujja akan abubuwan da ka aikata. Ta yadda mene dama Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine abun koyi a gare mu. To tunda ko shine abun koyi a gare mu, uswa ce hasana, abun koyi ne kyakkyawa a gare mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to kaga kenan duk abun da za ka yi dole ne ka yi ƙoƙari ya zama mutabiq da abun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake aikatawa. Saboda mene? Shine abun koyinka. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya aiko maka, kuma ya ƙara jaddada ma a cikin littafinsa mai tsarki, Alƙur'ani mai girma, cewa wannan bawan Allah da na aiko maka shine abun koyi. To kaga kuwa baka da hujjan ƙin koyi da shi akan kowa wani abu ne. Kenan yanzu duk abun da kake so ka yi, dole kana da buƙatan kasancewa yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gudanar da wannan aikin. Ta yadda wannan maganan da za mu yi, za mu yi magana ne akan ɗaya daga cikin mas'alolin da suke da muhimmanci, waɗanda kusan sharaɗi ne na sallah. Saboda shi sallah, in ya zama na cewa wani sharaɗi na sallah bai cika ba, to zai zama na cewa baka da sallah. To tunda ko haka ne, ya kamata mu fahimci cewa komai da komai da za mu yi, muna da buƙatan mu fahimci cewa wannan abun akwai hujja a kansa ko babu. Abun da za mu yi magana a kansa a dunkule a taƙaice shine abun da ya shafi sujada. Shin akan menene manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana sujuda? Wannan tambayan mu da za mu nemi amsanta a cikin maganganu ko kuma a cikin littattafai ko kuma a cikin ruwayoyi a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, saboda mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake gudanar da wannan sujuda nasa. Abun tambayan a nan shine akan me manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana sujuda, saboda ya zama na cewa in za ka yi sujada kana da uswa hasana da Alkur'ani mai girma ya baka. To kaga kenan sai ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi akan wannan muhalli din, tunda shine abun koyinka. Wannan magana namu ba za mu ɗauko maganan da za mu yi a ko'ina ba, za mu tafi cikin littattafan sunna wadda malaman sunna sun kawo, sun kuma tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki, tunda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Allah Maɗaukakin Sarki ya shaide shi da cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To tunda ko haka ne, duk abun da kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya aikata, to ka sani cewa saƙo ne, wahayi ne ya sauko daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. To yanzu mu duba mu gani akan me manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana sujuda. Shin yana sujuda ne akan sallaya? Yana sujuda ne akan darduma kamar yadda muke faɗa, ko yana sujuda ne akan ƙasa ko abun da ya shafi ƙasa?
To kaga kenan idan ya zama na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana sujuda akan ƙasa, sai ya zama kai ka je kana sujuda akan wani abu, to kaga dole ka binciki ingancin sallanka, ka nemo inda ka samo wannan hukunci naka. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shi Allah ya aiko maka, kuma shine abun koyi a gare ka. Za mu fara da littafin nan wadda yake shahararre a duniyan sunna, wadda ake kiransa da Ighathatul Lahfan fi Masayidi Shaitan. Wannan littafi ne na sunna, wadda littafi ne babba wadda babban malamin nan na sunna ya rubuta shi, wadda ake ce masa Imam Abi Abdullah Muhammad bin Abi Bakar. Wannan shine mawallafin wannan littafin, kuma wadda aka fi sani da Ibn al-Qayyim al-Jauzi. Ibn al-Qayyim al-Jauzi babban malami ne a ɓangaren malaman sunna, kuma kamar yadda muka sani, manya-manyan malaman su da suke ɗauka a gare su, wannan bawan Allah yana cikin su. To tunda ko haka ne, za mu tafi shafinsa na 242, inda za mu ga ya fara da cewa, inda ya kawo magana da cewa faslun, sai ya tafi har zuwa inda yake cewa a faƙara na biyu a wannan shafi ɗin, wa kadhalika tara ahadahum. Hakanan kuma zaka ga ɗaya daga cikin mutane, bi ma'ana cikin musulmai kenan, la yusalli illa ala sajjada, la yusalli illa ala sajjada, baya yin sallah sai akan sajjada, darduma kenan, ba zai yi sallah ba sai akan darduma. To abun tambaya anan shine, shin akwai wani magana ne akan sallah akan darduma? In mutum baya sallah sai akan darduma, sai mene? Akwai magana ne akai? Sai ya ci gaba da cewa walam yusalli Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi ala sajjadati qat. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi tun farkon rayuwansa, tun farkon aiko shi har zuwa ƙarshen wahayi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai kasance yana sujjada akan sallaya ba, bai kasance yana sujjada akan tabarma ba, bai kasance yana sujjada akan komai ba. To abun tambaya anan shine, akan me manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana sujuda? Zai ba mu amsa, sai yake cewa wala kanatis sajjadatu tufrashu bayna yadai. Kuma tunda yanzu in muka kula cewa za mu ga cewa sunna ya rabu gida biyu. Muna da sunna, muna da kuma taƙariri na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sunna shine abunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya aikata ko yayi umurni a aikata. Muna da taƙarir kuma, wadda shine abunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gani aka aikata a gabansa, sai dai kuma bai hana ba. To yanzu anan muna da tambaya shine, shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi sallah akan darduma ko akan sallaya ko akan tabarma ko akan wani shimfiɗa? Amsa shine, kamar yadda ya bamu, bai yi ba. To wannan mun kauce, mun kau da wannan ɓangare din. Sai kuma tambaya na gaba shine, shin an yi sallah a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi akan darduma, akan sallaya? Amsa shine ba a yi ba, kamar yadda muka gani ya gaya mana cewa wala kanatis sajjadatu tufrashu bayna yadai, kuma ba a kasance ana shimfiɗa sajjada, abun yin sallah, a gaban sa yana kallo ba. Sai ke cewa bal kana yusalli alal ard, bal kana yusalli alal ard. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana sallah ne akan ƙasa. To kaga kenan duk wani musulmi na ƙwarai, duk wani musulmi na ƙwarai zai yi sallah ne akan ƙasa, ba wai zai yi sallah ne akan sallaya ba. Wannan kenan in dai kana so ka yi koyi da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sai ke cewa wa rubbama sajada fi tin. Hakanan kuma wani lokaci ma zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana sujjada ne akan tabo, akan laka kenan, wadda zaka ga ƙasa ne, sai ya zama na cewa ruwa ya sauka akan wannan ƙasa ɗin, sai ya zama na cewa ya cakuɗu da shi, ta yadda za mu gani akwai ruwayoyi da suke bayyana cewa a cikin littattafan sunna, wadda cikin littattafan har da littattafan wannan babban malami Ibn Taimiyya, a cikin Fatawal Kubra ya kawo irin wannan maganan kamar yadda yake a fili. To don haka za mu ga cewa kamar yadda muka sani, saƙaf, rufi na masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, an yi shi ne da wannan reshoshin dibino, irin wadda ganyen dibino yake fitowa a jikin nan. To sai zama na cewa in ruwan sama ya sauka, damshi ruwa yana sauka a cikin masallacin. To abin da zai baka mamaki shine yayin da ruwan nan ya sauka a cikin masallaci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi baya umurni ya ce ku kawo min abun shimfiɗi, tunda akwai abun shimfiɗi a wancan lokacin. Inda babu ne sai ka ce to ai babu ne.
Mun ji mun yadda babu tabarma kamar yadda irin wadda muke da shi anan, amma akwai shimfiɗi ai. Mun ji mun yarda babu sallaya irin wanda muke da shi, amma akwai abun da ake shimfiɗawa a wancan lokacin, fatu da sauran abubuwa da ake shimfiɗawa a zauna a kansu. To in ko akwai irin waɗannan abubuwan, sai ya zama na cewa ta kai ga an yi ruwa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai dai bai yi umarni da a ɗauko masa wannan abun shimfiɗin ya shimfiɗa ba. Kaga kenan duk wani wadda zai ɗauko wani abu ya shimfiɗa a masallaci ko a wurin sallah domin ya yi sujuda a kansa, domin ya yi sallah a kansa, to wannan ya saba da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. In kuma ya zama na cewa musulmi ne na ƙwarai da ke so da kuma bi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to dole ne ya zama ya ƙaurace wa sallah akan duk wani abun da ba ƙasa ba. Tunda za mu ga in an yi ruwa a kai a haka suke sallah, ba sa shimfiɗi. In gayu ne da tsafta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine ya koya mana, shine yake gaya mana cewa an-nadhafatu min al-iman, kaga shine masdari na tsafta. To amma kuma lokacin da yake yin sallah, zai yana yin sallah ne akan ƙasa, alal ard, kamar yadda yake gaya mana, bal kana yusalli alal ard. To kaga wannan abu ne da yake a fili, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai kasance yana yin sujuda akan wani abu ba face ƙasa. To muna fata, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu daga cikin masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi akan dukkanin mas'aloli, ciki kuwa har da sallah akan ƙasa. To wannan shi yasa zaka ga cewa mabiya mazhaban Ja'fariyya, wadda aka fi sanin su da 'yan Shi'a, su ne suke yin ɗabbaka wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ta yadda zaka ga ba sa sallah akan komai, ba sa sujuda akan komai sai akan ƙasa, ko kuma abun da yake daga jinsin ƙasa. Sawa'un akan dutsi ne, zaka ga mutum ya ɗauki dutsi ya sa aljihunsa, duk lokacin da ya zo sallah sai ya ajiye dutsen sai ya yi sallansa. Wani kuma zaka ga ya ɗauki ya kwaɓa ƙasa wadda in ƙasan ya bushe ya yi shi shakalin da yake so, in ya zo sai ya tashi sallah sai ya zo ya ajiye a gabansa, sai ya zama yana yin sujuda a kai. To kaga sujuda ne akan ƙasa. To wannan kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Dan haka duk wani wanda yake so, yake kuma bi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to bayi da wani dalili, bai da wani hujja da zai yi sallah akan wani abun da ba ƙasa ba. Wannan littafi na farko kenan. Muna da kuma littafi na gaba wadda shine Zadul Ma'ad, wadda wannan littafi ne na babban malamin nan wadda har imam ake ce masa shi ma, wadda shine mai littafi na farko, wadda shine al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi. Wannan shi ya kawo wannan littafin, shi ya kawo wannan magana a cikin littafinsa Zadul Ma'ad. To wannan kenan. Za mu ga ya kawo shi a cikin juz'insa na farko, shafinsa na 224. Za mu ga ya kawo wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yasjudu alal ardi kathiran. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana mai yawan sujjada ne akan ƙasa. Wancan kun ga an tabbatar mana da cewa a hadisin da ya gabata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi baya yin sallah akan komai sai akan ƙasa, kamar yadda ya kawo mana shi a cikin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan. Wannan kenan. Sai kuma yanzu kuma ya tabbatar mana da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana yawan yin sujjada akan ƙasa. Abun da ya fi sujjada a kansa mafi yawanci shine ƙasa. Sai yake cewa wa alal ma'i wa tin. Wani lokaci kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana sujjada ne akan ƙasa da kuma ruwa. Bi ma'ana an yi ruwa, kamar yadda muka ba da labarin haka a baya, cewa wani lokacin ana yin ruwa sai ya zama ya shigo cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai ya zama ƙasan ya kwaɓu da ruwa, sai ya zama ya zama tabo. To wannan kenan. Sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi mafi yawancin lokuta, kamar lokacin da yake na damuna misali, ruwa na sauka, to zaka ga cewa in ruwa ya sauka manzon Allah a haka yake yin sallah akan wannan ƙasa ɗin, akan wannan laka ɗin kenan. Gashi nan da yayi ta lissafo abubuwan da yake yin sujuda a kansa, sai kuma har ya kawo cewa wa alal khumrati almuttakhidha min khususin nakhl. Kuma haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa yana yin sujuda akan wannan Abun da aka ɗauka daga shi itaciya ko kuma ganye na itaciyan dibino ko kuma abun da ya shafi yayi kama da haka. Sai kuma wa alal hasir al muttakhidh minhu. Hakanan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi cikin abubuwan da yake sujuda a kansa shine tabarma wadda aka cire daga jikin shi wannan itaciya ta dibino din. Tunda za mu ga ita dibino tana da ganyaye, wannan ganyayen har yanzu muna yin amfani da shi wurin yin tabarmi musamman a ƙauyukanmu. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana yawan yin sujjada akan wannan abun. Wannan kenan. To wannan su ne abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana yin sujuda a kansu. To in dai sunna kake so kuma shi kake so ka bi, to abun da ya dace da kai shine ya zama da cewa sujudan ka kar ya fita daga cikin waɗannan abubuwan in dai ba da laruri ba. Wannan kenan. In muka lura za mu ga cewa abun da za mu iya samu a wannan ruwaya ɗin shine mene? Shine shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai kasance yana sujjada akan wani abun da ba ƙasa ko kuma dangin ƙasa ba, bi ma'ana abun da ya fito daga cikin ƙasa, kamar yadda muka gani yana sujuda akan abun da ya fito daga ƙasa irin su tabarman da aka yi da ganyen dibino da kuma abun da aka ciro daga ci itaciyan dibino din. Wannan kenan. Sai kuma ya ci gaba da cewa in muka koma muka tafi shafinsa na muka koma Ighathatul Lahfan kenan fi Masayid Shaitan, za mu ga cewa in muka tafi shafinsa na 284 za mu ga ya kawo wani haƙiƙa inda yake cewa bayan ya ci gaban wani hadisin kenan a shafin da ya gabata, amma shahid ɗinmu a ciki shine ba a shimfiɗa masa lahu sajjada ba.
Walam yufrash.
Sai yake cewa wala min dil, kuma ba a shimfiɗa masa kaman hankicin ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai kasance ana shimfiɗa masa sajjada ba, kuma bai kasance ana shimfiɗa masa hankicin ba. Yaya ake yi masa? Sai yake cewa wa kana yasjud, ya kasance yana yin sujuda da goshinsa mai albarka ala turab taratan, akan ƙasa wani lokaci. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yakan yi sujjada ne akan ƙasa, wa alal hasir taratan, wannan akan tabarma wadda aka ciro daga dibino wani lokacin, irin misalin tabarman kaba da muke yi kenan. Sai yake cewa wa fitin taratan, haka nan kuma a cikin laka wani lokacin ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yake sallah hatta yura atharuhu, har ya zama na cewa ana ganin tasirinsa, ana ganin alamar ruwa da tabo a goshin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ala jabhatihi wa anfihi, akan goshinsa da kuma hancinsa. To kaga kenan wannan zai bayyana maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a rayuwansa bai kasance yana yin sujjada akan wani abu ba face ƙasa ko kuma abun da ya fito daga ƙasa. To ma'al asab mu kuma abun takaici shine zaka ga cewa mun ƙaurace wa dukkan waɗannan abubuwan, mun koma muna sujjada akan sallaya ko akan darduma ko akan wani abu, muna sujuda akai ba tare da mun sanya ƙasa ko wani abun da yayi kama da ƙasa domin mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba. Ko kuma ban sani ba, la'alla zaka ce kai dan gayu ne ko tsafta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine ramzi na tsafta. La'alla zaka ce ai ba laifi ba ne. To inda ba laifi ba ne ko kuma ba hakan ne yafi ba, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai aikata ba? Duk abun da ya umurta za a aikata masa, duk kuma abun da yake so yayi zai yi. Da sai mu ga ya ɗauko shimfiɗi ko ya ɗauko wani abu ya sa akan taɓo misali, tunda in an yi ruwa cikin mu ba wani wadda zai iya zuwa ya yi ruwa ya sanya goshinsa a kan laka in dai ba ya zama masa dole ba. Amma za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi saboda bin Allah Maɗaukakin sarki kuma kamar yadda mun samu shaida daga Allah cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To kaga wannan tabbaci ne cewa wahayi aka masa cewa ya riƙa sujuda akan waɗannan abubuwan, tunda abun koyi ne shi, duk abun da yayi za mu koya. Shi yasa dukkan yanayuka yake yin abun da za mu koya din, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki yana da hujja akan mu gobe kiyama. Sai ya zama na cewa abun takaici a wannan lokacin wadda aka ga yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana sujuda akan ƙasa, bi ma'ana yana ɗaukan ƙasa ya yi sujuda akan ta, ko kuma yana ɗaukan abun da aka cire daga cikin dibino misali, ba ƙwallon dibino ko abincin wannan da ake ci na dibino ba, a'a ganyen ko itaciyan, yana yin sujjada a kansa, ko kuma aka ga yana ɗaukan wani abun da ya fito daga dangin ƙasa yana yin sujuda a kansa, sai a riƙa tuhumansa da cewa ɗan shi'a ne ko kuma abun da ya kama da haka, wanda wannan abu ne da ya saba wa addinin musulunci.
Addinin Musulunci ne wannan, wani kuma na aikatawa kana tuhumansa, to kaga wannan ba abu ne da yake daidai ba. Insha Allahu ta'ala muna fatan Allah madaukakin sarki ya yi mana taufiki, ya kuma mana jagoranci, ya kuma ba mu ikon bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.